Idan muka kwata da ƙarfin tuwo, idan muka kwata da ƙarfin dantse, na rantse da Allah, mu ma gidanmu za mu zo mu kafa, gidanmu za mu zo mu yi, gidanmu za a zo a yi, kuma babu wani wanda ya isa idan mun zama gwamna ya ce za a yi wata Gandujiya. Amma idan yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya rage gare sa, idan ya tsaya ya yi abin da irin Rabiu Kwankwaso yake yi, ya kafa a gidansa. Yanzu Rabiu Kwankwaso duk lalacewa, ai gwamna Abba ɗan Kwankwasiya suke cewa. To idan yau mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya faɗa wa jihar Kano babu wani ɗan takara sai Sanata Barau, kuma ya kira duk 'ya'yan nashi ragowar, wane je kai takarar rep, wane takarar sanata, wane takarar assembly. Idan ya gamsu ya yi wannan, to lokaci ya yi da idan mun kafa gwamnati ba mu da wani uba irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Idan kuwa muka kwata da ƙarfin dantse da ƙarfin tuwo, na rantse da Allah, na rantse da Asamadu, Abdullahi Umar Ganduje bai isa ya fito ya ce zai yi wani wai takara, ko kuma ya fito Abdullahi Umar Ganduje ya ce lokaci ya yi da zai zama jagora ko zai zama wani uba. Wallahi ba za mu yarda da wannan tsarin ba.